Saratu, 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 Saratu. Abban Saratu bai kyautawa, rayuwar barki yake nunawa. Ya zaɓi ta yin caca shi ne tsarin sai furtawa. Koda ya sami yan canji, sama gidansa bai badawa. Saratu ce ɗaya tilo ga rayuwar sai furtawa. Bai kula da iyali a gidansa kowa ya ganewa. Abban Saratu, Abban Saratu, Abban Saratu bai kyautawa. Saratu, da akwai wani bawan Allah, wai shi babansa kwai shi da hali. San bai ƙaunar talaka, bai san talaka, kun ji wani hali. Sannan bai ɗaukar raini, bai san raini, shi ne hali. Shi ne halinsa, shi ne hali. Saratu, Saratu. Rayuwar duniya mai daɗi, wani sa'in ta zamba daɗi, ta saka ka shagalta in ka biya ruɗinta, zaka zama da karanta in ka fiye yin wauta.
Hello yayana.
Hello kanwata.
Dama ashe yaya yana mantawa da ƙanwar shi?
Ha ba kin taɓa ganin inda waya manta da kanwarsa?
Ba gashi ba ka manta da ni?
Kanwata ban manta da ke ba.
In har baka manta da ni ba, me yasa baka nema na, baka kira na?
To ya haƙuri kanwata, zan dinga neman ki, kin ji ko?
To yanzu duk mu janye wannan maganar a gefe guda.
Kina nan kina taya musu jagwalgwalan abincin nan naki ko?
Jagwalgwalan abinci kuma? Ai ni yanzu na ƙware ta fannin girki, don in na yi maka girki ka ci, ba za ka gane hanyar gida ba fa.
Allah, ki ce 'yan mata sun girma sun isa aure. Ki ce yanzu kwaran gaya su kawo kawai a samu miji kawai a ɗaura miki aure a kai ki can ki ta fama da abinki.
Yaya na, albishirinka.
Ina jin ki kanwata.
Jibi zan shigo Kano insha Allahu.
Da gaske?
Kuma na fi so idan na shigo Kano, idan na gama abin da nake yi bana so na fara ganin kowa sai kai.
Allah kanwata, ki ce baki manta da ni ba har yanzu.
Ka san na yi kewarka? Shi yasa nake so na fara ganin ka kafin na je na ga su kawu.
Allah kanwata, ko me za ku so ku yi a Kano? Kin san fa bana son ki da yawace yawacen nan. Me abin da zai kawo ku Kano kanwata?
Eh, abin da za mu zo yi? Sinadiya ne za su yi biki a gidansu, shine za mu zo Kano mu yi sayayyan auren nata.
To shikenan, ba damuwa kanwata, sai kun zo.
Insha Allah.
To kanwata, Allah ya kawo ku lafiya.
To shikenan yayana. Sai na shigo insha Allah.
To shikenan kanwata, sai kin zo.
Bye bye.
Bye.
Yaya na kenan.
Bari dama haka bayan gidan naku yake haka, ba wani filista ba komai? A ba zan lamunci wannan abun ba. Ba zai yiwu ina ganin yanayin bayan gidanku a haka ban zo na sa an gyara muku ba. Dole zan sa a zo a yi muku filista, a gyara nan, a gyara can, komai ya tafi daidai. Ha, ya na ganki ba kamar yadda na saba ganin ki ba ne ba. Masoyiyata, me yake faruwa ne?
Ba komai.
A ki gaya min gaskiya mana.
Ba komai.
Kin tabbatar? To shikenan. Wato bari in baki wani labari mai daɗi. Na san in na baki labarin nan zai nishaɗantar da ke kuma zai kwantar miki da hankali. Haka ne? To, ki ɗan yi murmushi mana. Yawwa, ko ke fa? Wato wani labari nake so in baki na jan hankali kuma na rikitarwa. Kin san me ya faru? Wata rana ne wani direba ya ɗauko fasinja daga Kaduna zai zo Kano. Ana cikin tafiya, ya auno motar nan tafiya iya tafiya, kawai an zo wata kwana. Kina ji na baby? Kawai sai ga wani maciji ya zo zulub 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 zai wuce. A'a, kawai direban nan sai ya ga cewa idan ya kauce wa macijin nan fa zai fa iya faɗuwa fa da mutanen nan fa duk su mutu. Kawai wata zuciya ta ce kai kawai bi ta kansa. Ji kike ya bi ta kan macijin nan kawai ya wuce ya fuska. Na gode. Kin san me ya faru da ƙarshe? Bayan ya je ya ajiye su a Kano, ya ɗauki fasinja ya ƙara koma Kaduna. To a hanyar dawowa, a nan gizo gizo yake saƙar Farida. Kawai yana cikin tafiya, yana cikin tafiya, da ya zo daidai gun da ya kashe macijin nan, sai ya tuna, sai ya ce gaskiya a nan gun ne fa jiya na zo wucewa wallahi na kashe wani maciji, ban so na kashe shi ba saboda babu yadda zan yi ne, in na ce zan kauce masa ma mutane za su mutu da yawa, na tausaya. Kawai kin san wani abun mamaki Farida? Kawai sai wata mata a cikin motar ta ce direba tsaya. Sai ya ce kamar ya na ce maka ka tsaya. Kawai shi kenan sai ya faka. Ta ce fito. Da suka fita suka koma gefe, ta kalle shi ta ƙara kallonsa. Kin san wani abun mamaki? Ta ce wallahi Allah ya taimake ka, ai ba don ka nuna tausasawa da ba a san ranka ka kashe macijin nan ba, wallahi so ne na ɗaukansa. To kakanmu ne, kakanmu ka kashe. Kin san wani abu ne? Direba kawai sai ya fara ɓari. To ya ji an ce kakansu ne. Ƙarshe sai ce to Allah ki haƙuri. Ta ce ai na riga na haƙura, ai tunda ka nuna tausayawa ba zan kashe ka ba. Kawai sai ji kike yu ta zama macijiya, kawai ta shige cikin daji. Ai ina karanta miki kawai sai ya shiga mota, ya fi minti 10 bai tashi motar nan ba. Duk fasinjan motocin nan gaba ɗaya hankalinsu ya tashi. Kai, amma da ganin duk labarin nan ya ɗauki hankali. Na gode. Ai ni babban buri na ko wallahi na ga farin ciki ki ni a rayuwar kin san wani abu ne Farida, ba na son abin da zai sa na ga kina cikin ɓacin rai wallahi, saboda ni ba abin da na rage ki da shi, duk wani abu da zan faranta miki shi nake ga nake ƙoƙarin na ga na yi miki. Eh, fi sabilillahi wa rasuluhu. Ko kuma za account ɗinki yayi nawa ne? Eh, akwai wani problem ɗin ne? Na ga dai maganar waya ce kuma na canza miki. To sai ne kuma? A'a, in akwai wata damuwa ki gaya mun, ni ba zan ɓoye miki ba, damuwar ki zan iya ɗaukar ta a kaina ne ci da ita a garin nan sai na ga inda ƙarfi na ya ƙare wallahi. To, Farida, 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 kina burge ni da yawa wallahi. Mu je ki taka mana ko? Yawwa. Farida, Farida, far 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 fari far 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 fari fari far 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 fari far far Allah, eh Allah.
Saratu bai kyautawa, rayuwar barki yake nunawa, ya zaɓi tsayin caca shi ne tsarin sai. Saratu, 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 Saratu.
Ah, Mujahid. Goban Allah ya kai mu. Za ku raka ni wajen malamin nan da Allah gobe in Allah ya kai mu da safe.
Me zai kai mu gurin malam kuma?
Kar ka damu, Mujahid. Gaskiya wannan damuwar da take cikin zuciyata kullum abin ƙara ta'azzara yake yi. To ya kamata a ce in san gaskiyar abin da yake mai kyau ne ko mara kyau dangane da wannan abin da yake damuna. Kullum ƙaruwa yake, Mujahid.
Wai menene shi wannan abin da kake ɓoyewa ne?
Ku dai ku shirya da Allah, goban Allah ya kai mu za ku raka ni wajen malamin.
Wai kai Mujahid, me ne kake ta wani tambaya sai ka ji dole ne yake damun shi? Kai ba za ka iya sirranta abu ne? Tun da ya ce abin da ya damun shi ka ƙyale shi ka tsaya inda ya abin da ya gaya mana.
Kana da matsala wallahi.
Allah ya yi mu.
Da Allah ku bari ku hau mota.
Saratu.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Alis Dauda Adakawa, wanda aka fi sani da Malam Barau na Daɗin Kowa. Ina 'yan uwan mu'amalar mu. Muna masu farin cikin gabatar muku da wani ƙawataccen shiri mai dogon zango wanda aka yi masa laƙabi da Saratu. Saratu fim ne wanda zai ilmantar, ya nishaɗantar, sannan ya ƙawatar a cikin dukkan yanayin da mai halin kallo yake so ya gani. Fim ɗin Saratu an tsaya an masa kyakkyawan aiki wajen kala mai kyau da kuma tsarin ɗaukar. Don downloading da ma'amala da mu sai a tuntuɓi Ashiru AK da ke kasuwar waya ta Bata. Domin dillancin wannan fim namu ana iya tuntuɓar Ashiru AK a wannan lambobi kamar haka da kuma lamba kamar haka. Mun gode.
Haba baby, da ke fa nake ina ta magana kina ci.
Ji ne kana baby, ni kuma na san ni ba baby bace ba.
Ya kake mun haka ne?
Haba Khalil. Khalil, mene maka? Khalil, me yasa ka ɗauki tsana ka ɗaura min?
Kaf faɗin garin nan babu gaye irina. Wayewa ko iya wanka ba za a nuna min ba.
Kai sarki,
Ya haka ne?
Kutuma durowa. Waccan yarinyar ba Khadija ba ce.
Gaskiya ba ku kyauta ba.
Kamar ya bai kyauta ba, ka san me ta masa ne?
Ka ci sa wani sarki.
An sa mana.
Ban taɓa son ki ba, kuma ba zan taɓa son ki ba.
Khalil, dan Allah kar kai min haka Khalil, ina son ka.
Iya wankanka ko kuma kuɗinka ba za su yi tasiri a zuciyata ba.
Ki Allah yi mutane shiru. Na ce ina son ta, ta ce ba ta so.
To sai ka rabu da ita.
Rabu da ita?
Eh mana, ana so dole.
Ni da ita so dole.
Haka ne abokina, so dole.
Ka sani ba na son ka kuma ba zan taɓa son ka ba. Kuma ka ci gaba da biyo ni. Wallahi, wallahi sai na yi ma rashin mutunci.
Ni fa gani nake ma kamar yadda nake son ki ba kya so na.
A'a wallahi, ai in gaya maka ni a yanzu ma ban ga kamar ka ba.
Wai wace Khadija kake nufi? Kadibi wai?
Ka basar sarki kan mata da ankara ta gane cewa. Saboda ka gane yau za a yi ta
lallai ka.
In dai har ba za ki so ni ba, to ba za ki taɓa son wani. Dan duk wanda na ganki da shi, ki san na ba shi. Ki sani, ni da ke so dole.
Saratu, Saratu, Saratu.
Anti Farida. Anti Farida. Magana nake miki kin yi shiru kin rabu da ni, baki gani na zo ina miki magana kin rabu da ni ba kamar wani wannan kika samu kin yi banza da ni. So nake a sai da gidan nan a bani na rabon ƙara gaba.
Ke kina da hankali kuwa?
Ni ne ban da hankali?
Ni da gidanmu in ce a sai da a bani nawa ka san in yi tafiya na shine wani ban da hankali? A sai da gida a bani nawa ka san in yi tafiya. Ya kina mun haka ne? Ba na son yawa kina shiga rayuwata haka ko na nemi in gyara rayuwata kawai ki zo ki kutsa min ba a mun haka.
Yanzu duk a halin nan da muke ciki Saratu, duk halin nan da muke ciki, amma duk bai dame ki ba, maganar sayar da gida ma kike yi Saratu.
Wani hali ake ciki? Daman gidan nan an shiga wani hali?
Ki duba ki gani fa, daga ni sai ke muka rage a wannan gidan.
Gidan nan dama an shiga wani hali? A sai da gida a bani nawa ka san in ƙara ba.
Ba za a siyar ba, ko ba gida ba, ba za a siyar ba.
Bara a saida ba? Wallahi sai an saida gidan nan. Tukunna ma in gaya miki gidanku ne da zaki ce wai bara a saida gida ba sai an saida gida an bani nawa ka san.
Ta ɗinja yarinya wuyanki a isa yanka, to ba za a sayar da gida ba.
Allah.
Kai,
Ni za ki ce bara a saida gida ba? To tukunna gidanku ne ko gidanmu? Gidanmu ne fa kuma saboda haka sai an saida gida an bani kaso na na tafi.
To ba za a siyar ba.
Wallahi sai an saida zan je in kira dillalai su zo gidan nan a sayar a bani kaso na in yi tafiya na.
Zan ga dillalin da ko zai tako tsakar gidan nan.
Za ki ga wanda zai shigo bari ki gani zan kira shi wallahi sai an saida gidan nan.
Zan ko ga dillalin da zai tako gidan nan. Zan ga Amin alaikum assalam.
Salamu alaikum.
San da zuwa.
Yawa, sannu abba.
San da zuwa.
A'a, ina ta sallama, ina ta sallama na ji hayaniya.
An zo galau. Wallahi muna nan muna ta wani magana.
Me yake faruwa ne?
Kai malam da Allah da me ya kaka gidan nan?
Wallahi muna nan.
Wanda fa ba dan iskan wancan gidanka ba ne da zaka zo ka yi wa mutane tsiya ka mana talala a gidan nan. Fita ka bar gidan nan.
A'a yarinya, ni wajen ya yake na zo.
Ina ruwanki da shi? Gurinki ya zo? Gurina ya zo. Babu ruwanki da shi.
Amma ba za ka tako gidan nan ka zo ku tattara ku yi waje ku je ku bara ku shigo gidan nan ku rinka mana wani tsiyar ku na banza da na wofi ba malam kama hanya ka fita nan fa ba gidanka ba ne me ka hauka?
Eh, ya haƙuri yarinya zan fita. Eh, da yake ma na ji hayaniya ne.
Fita.
Zan fita.
Ba zai fita ba. Babu inda za ka.
Wallahi sai ya fita me ya kawo shi nan ai nan ba gidanka ba ne da za ka kama ka zo mana gida. Kai har ka manta cin mutuncin da kai wa mutane wai yanzu zaka simo simo ka shigo wa mutane gida wallahi sai ka fita idan ba ka ba in maka rashin mutunci za ka fita ko ba za ka fita ba?
Babu inda za shi. Ba zai fita ba.
Ya haƙuri ina zuwa.
Gurina ya zo ba zai fita ba.
Sweetheart, wai me yake faruwa nake jin wannan hayaniyar haka?
Wannan yarinya ce gaba ki ba na son faɗa sai sani faɗa take yi. Damuwar da yake kaina ya ishe ni.
To me yake faruwa ne?
Wallahi baby wai gidan take so a siyar a bata kasanta. Kuma ni iya damuwar da yake gidan nan ya ishe ni. Ta zo ba ana son magana yadda ta sa na yi magana baby.
Sweetheart, ba magana take a sai da gida a bata rabanta ba?
Wallahi. Yi kasanta.
Tana da gaskiya. Yarinya nawa ne ka san ki a gidan nan? Sai a cire a bata. Ko ba haka ba ne sweetheart? Ni ta abin da zai daga miki hankali fa ba ƙaunarsa nake ba. Eh? Ai lissafi mana.
200,000 ne.
100,000 za a baki.
200,000 za a bani.
100,000 ne kuɗinki.
To, ina zuwa sweetheart. A bata 200. Ta tattara ta bar miki gidan. Me a ciki?
A ba sweetheart ya za a ɗau kuɗi a bata.
Kada ki samu damuwa don tuwari ba na son ranki ya ɓaci. Ba na so. Yarinya, ai sai ki lissafa ga 200,000 riƙe. Sai ki tattara kayanki sai ki ƙara gaba. In gurƙe na.
Karɓi. Haɗa naki yana ki zo ki bar min gida.
Gida ne ko ba ki ce in tafi ba zan tafi.
Haɗa kayanki.
Amma ina miki da tini wani abu wata rana sai kin gida na sani in dai wannan tsohon kwakur din ne in gaya miki wata rana sai tattara miki bakon ya kore.
Ai yarinya, ya haƙuri tunda an baki sai ki ɗauko kayanki ki ƙara gaba.
Eh dai baki da na sani. Ke ba za ki bukwanta.
Ka
Baby, ɗan da zuwa.
sweetheart, na zo ina ta sallama, ina ta sallama.
Ina wannan yarinya ce gaba ki ɗaya bata damu da damuwar da yake damun mu ba.
To, ai babu komai.
Duk damuwar da muke ciki bai dame ta ba wannan yarinya.
To, ai kada ki samu damuwa sweetheart. Yanzu dai ba an sallame ta ba, ta ƙara gaba ba, to ai shikenan.
Allah ya tsare a gaida gida. Allah ya can ga sanan duk muna ganin su yanda rayuwa take kare musu. Ki sabon kwalta ake zubawa kullum.
Sweetheart, ki sakata ki wala a gidan nan don ke na sallame ta ta tafi.
Na gode.
Gida dai yanzu nawa ne kuma naki ne. A madadin mu ringa haɗuwa a joint. To kawai nan zan ringa zuwa ina warkar da mina dare na ke so ke ma hankalin ke kwanta. Eh, haka ne ko ba haka ba ne ba?
Haka ne baby.
Yanzu abin da zai faru tunda Allah ya sake kaɗai ce a gidan.
Kaɗai ce.
To, ina zuwa. Ke, in gode ke wannan.
To,
Ki mana abinci mai rai da lafiya.
to, za ka.
Ana jimawa, kina gamawa. Kolo ne.
An gama baby.
Eh, shi yasa nake ƙaunar ki.
Zan ƙolo ka baby.
Ai in dai kina tare da ni, baki da matsala. Eh, baki da matsala.
Aka da kes baby. Aka da kes baby.
Okay?
Huta baby baka da kes baby.
Eh, shine.
Sai ka dawo.
Ai wannan to shikenan.
A dawo lafiya.
Allah ya sa.
Rabu da waccan matsiya ce. A dawo lafiya baby.
Ce matsiyaciya.
Saratu yar gatan babanta, Saratu ta zama wuta. Saratu shalelan babanta, gare ta san baya yin wauta. Saratu, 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 Saratu. Saratu. Abban Saratu bai kyautawa, rayuwar barki yake nunawa. Ya zaɓi ta yin caca shi ne tsarin sai furtawa. Kuda ya sami yan canji, sama gidansa bai barawa. Saratu ce ɗaya tilo ga rayuwar.
Wa alaikum salam. A Badaru, yau Badaru ne a gidan nawa? A wata sabon gani. A ku shigo, ku shigo Badaru, ku shigo. Shigo. Eh wallahi, ga tabarma nan ku ɗauko sai. A lafiya ƙalau, ina gajiya. Alhamdulillah. Badaru nake cewa yau wata sabon gani. A yau a gidan na. Badaru, lafiya ƙalau? Alhamdulillah, lafiya lau. Alhamdulillah, masha Allah. Ina kwanan mu? Lafiya ƙalau. Lafiya alhamdulillah. Ka sai nake cewa Badaru yau a gari. Yaya sabgogin ya yau? To ya muka ji da rayuwa? Ka sannan alaikum. Allah ka ba mu wuciya lafiya. Allah ka ba mu wuciya lafiya. Na san cewa dai Badaru kamar akwai wani abu da ya faru. Dalili? Saboda na ga mafiya irin wannan lokacin ba kasafai kake zuwa wajena ba, kuma ka shigo har gida. Ko ba kai kaɗai ba tare da abokanka. Akwai wani abu da yake gudana ne?
Allah gafarta malam. A 'yan kwanakin nan akwai abin da yake damuna gaskiya matuƙa. Kuma a gafarta malam, wannan abin da yake damuna babu ranar da za ta zo ta wuce ban yi tunanin wannan abun ba. Hasali ma malam, wannan abun har a mafarke-mafarke na nake ganinsa. Domin duk daren da zai zo ya wuce, in dai na kwanta sai na yi wannan mafarkin a gafarta malam. A gafarta malam, wannan abokin nawa Mujahid ya bani shawarwari dangane da wannan mafarke-mafarken nawa, don har ya bani addu'o'i na du'a'ul hummi wal hazar. To, a gafarta malam, gaskiya da nake addu'o'in ɗin nan na samu sauƙi. To amma kuma abun.
To Badaru, kamar shi wannan mafarkin da kake yi ko yawan mafarke-mafarke da kake yi, me kake gani a mafarkin? Duk da cewa Mujahid ya iya bakin ƙoƙarinsa ya baka irin addu'o'in da ya kamata a yi dangane da abin da ya shafi alhulmu, mafarki irin na shaiɗan. Kuma kaga kenan ya san rabe-raben da suke cikin mafarki. Wataƙila ma ka gaya masa, to ni ma ya kamata in san menene yake faruwa.
A gafarta malam, wata yarinya ce ana kiran yarinyar da suna Saratu. A gafarta malam, ita dai wannan yarinyar Fyaɗe ne mata.
Mutanen Najeriya maza da mata, ku marmatso, ku marmatso, ku fita, ga bonanza ta same ku. MTN data, Airtel data, Glo data, Nine Mobile data. Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Sunana Hajara Aliyu.
Data ce muke siyarwa, ina masu buƙatar su zama ejen ɗinmu. So kuna so ku yi rijista da mu?
Za ku yi tuntuɓar mu website namu kamar haka.
cropcityshop.com.ng.
Ga masu son zama agent ɗinmu, muna siyar musu da data akan farashi ₦215. Ga masu sari ɗaiɗaiɗaiɗai muna siyar musu akan farashi ₦270.
Za ku iya tuntuɓar mu akan lambar wayar mu kamar haka.
Ta WhatsApp ko da ta kira ne za ku samu abin da kuke son Allah yadda.
Duk inda kuke a faɗin duniya za mu ansa kiranku kuma za mu saurari saƙonku ta cikin WhatsApp. Insha Allah.
Ana sallama da Aliyu.
Aliyu,
Me yasa kake min haka? Me yasa?
Fatima.
Wasu sukan samu so a cikin sauƙi.
Na je gidan Umma ne, sai ta ce kana nan gidan yaya.
Wasu kuma a nasu ɓangaren abin ba haka yake ba.
Aliyu kuma?
Aliyu? Eh.
Da kana so, da baka so, ni da kai sai mun dawo soyayya.
Ya aka kika san ina nan gidan?
Sai ka ɗauka ka yi dace, da ka saki jiki kuma sai hawaye.
Saboda kai na kori mutane da yawa, saboda kai na kori duk wasu samari na.
Shine in ce bari in ƙara so mu gaisa, dama ina so za mu.
Duk da gidan sanda nake maka, amma kake kira na da wannan kalmar. Me yasa?
Ke ba gwara ma dabba ba? Don ko dabba ba za ta shiga mota ba na tuƙi.
Kuma ka sa a ranka cewa ni da kai sai mun zama ma'aurata. Ka shirya hakan a cikin kankanin lokaci.
Matsa min daga mota an wuce.
Ka fahimce ni dan
Allah. Ba zan fahimta ki, matsa min daga mota ko kuma in yi ciki da ke.
So Kaddara.
Mai Tawassuli Metal and Aluminium. Nan ne za ku samu ingantattun kayan spare part na Adaidaita Sahu, kana daga bulo inji, fuskar mashin, kayan gearbox, ululu, cinya, taya, magneto da Adaidaita Sahu, kai har ma da inji saboda 'yan kakara. Adireshin suna nan kan titin Hadejia Road, daidai tasha Mata Zalla, kuma za ku iya tuntuɓar su a kan wannan namba 070 34 24 0476 ko kuma 080 69 46 2979. Mai Tawassuli.